الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور، لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم.
والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayaka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau muna ranar Talata, daren Laraba, watan Ramadan yana da kwana 7, 1447 hijiriya, kuma 24 ga watan 2, 2026 miladiya. Wannan shine majalisinmu na bakwai a wannan farfajiya ta unguwar Rogo a jihar Sokoto, kuma muna cikin Suratu Ibrahim. Mun kammala tafsirin aya ta 32, mun ɗan taɓa aya ta 33, mun ɗan taɓa aya ta 34, amma yau za mu ƙarasa aya ta 34 da kuma abin da ya sawwaka. Wa atakum min kulli ma sa'altum.
وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Allah madaukakin sarki ya ce wa atakum min kulli ma sa'altum, kuma Allah madaukakin sarki ya ba ku dukkan abin da kuka roƙe shi. Abin da kuka roƙe shi, wanda ba ku roƙe shi ba ma ya ba ku, wanda duka yake da alaƙa da maslahar. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, da za ku fara ƙididdige ni'imomin Allah subhanahu wata'ala, ba za ku iya iyakance su ba, za ku san ko nawa ba ne. Abin da ya kamata shine ku gode masa, amma sai kuma ku canja ni'imar Allah da butulcewa. Baddalu ni'matallahi kufran, innal insana la zalumun kaffar. Lalle mutum ya kasance mai yawan zalunci ne kuma mai yawan butulcewa ne da kuma kafircewa ni'ima. To a nan Ubangiji madaukakin sarki ya ambaci wa atakum min kulli ma sa'altumu, kuma Allah madaukakin sarki ya baku dukkan abin da kuka roƙe shi, duk abin da kuka ce ya baku sai ya baku. Abin da yasa, saboda Allah madaukakin sarki yana da duk abin da kuke buƙata. Duk abin da kuke buƙata yana da shi. Shi yasa da kun roƙa din sai ya baku. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa Ubangiji yana cewa ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasaluni fa'ataitu kulla wahidin mas'alatahu ma naqasa dhalika mimma indi illa kama yunqisu ko yanqusu al-mikhyatu idha udkhila fil bahr. Da za a tara na farkonku da na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, duk su haɗu a waje ɗaya, kowa ya zage ta roƙon Allah, kuma Allah ya bawa kowa abin da ya roƙa. To a wannan bayarwar da Allah ya yi ba zai rage komai daga cikin abin da Allah yake da shi ba. In ku har kana so ka gane, to yanzu ka ɗauki allura ka sanya ta a cikin teku, sai ka zaro ta, kaga za ta rage ruwan tekun nan. To in dai har za ta rage ruwan tekun nan, to a wurin wajen Allah zai ragu kenan. Wannan mubalaga ce wajen misali. Shi yasa Allah ya ce wa atakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Inda za ku fara ƙirga ni'imomin Allah, ka duba ka ga ni'imar gani da ya baka, ni'imar ji da ya baka, ni'imar numfashi da ya baka, ni'imar kyan halitta da ya baka, ni'imar fata, ni'imar, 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 ka ta jerawa. La tuhsuha, ba za ku iya kaiwa ƙarshe ba. Hisa'u shay'i shine hasruhu fi makanin wahid bi qaddihi wa qadidihi. Kwansa da kwarkwatarsa ka tattare shi a waje ɗaya, shine kayi ihsa'insa, kaga farkonsa, kaga ƙarshensa. To baka isa ka gane ni'imar Ubangiji ba. Allah ya faɗi wannan a cikin Suratu Ibrahim.
Kuma Allah ya faɗa a cikin Suratul Nahl, Allah yake cewa: "In ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha."
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم.
Wannan aya cikin Suratul Nahl kenan. Lalle Allah madaukakin sarki mai yawan gafara ne kuma mai yawan jin kai ne. To ya zama wajibi ga ɗan adam ya dinga tuna ni'imomin da Allah ya masa, domin tuna ni'imar shine yake wajabtawa mutum samun godiya a wajen Allah subhanahu wataala, musamman ni'imar da Allah ya mana ta sutura wacce babu kamarta. Ni'ima ce babba wadda da Allah zai ɗauke ta, wato da Allah maɗaukacin sarki zai ɗauke wannan ni'imar, to da watakila da mun bani mun lalace. Ni'imar sutura da Allah maɗaukacin sarki mana, da gaba ɗaya sai mun kunyata, sai mun shiga cikin yanayi na rashin jin daɗi, da kai ba za ka iya kallon ɗan uwanka ba, shi ba ba zai iya kallon ka ba. Da kuma gaba ta zama shine ita ce mafi girman abin da zai dinga gifta tsakanin mutane. Amma sai Allah ya ban mu da iya abubuwan da suke cikin zukatanmu. Allah bai buɗe abin da ke tsakanin ba. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce Allah madaukakin sarki ya mana. Al-Imam Ibn al-Jawzi, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa ka sani duk mutumin da kaga yana burge mutane, to saboda wata sutura ce da Allah ya masa. Da Allah zai tsaye da wannan suturar, da zai daina burge komai. Yake cewa: "I'lam anna an-nasa idza u'jibu bika fa inna ma yu'jabuna bi satrillahi alayk." Wannan ni'imar suturar da Allah ya maka. Walau anna Allah nashara ma satar lama nazara ahadun ila ahadin wala mastama'a ahadun ila ahad min ahad. Da Allah zai ɗauke wannan suturar, da ba wanda zai saurari kowa. Don haka wannan ni'imomin Allah da Allah ya yi mana ishara zuwa gare shi, ba ni'imar da ta kai sutura a cikin dukkan ni'imomin da Allah subhanahu wataala ya mana. Kansa Allah ya faɗa a cikin Suratul Luqman: "Wa asbagha alaykum ni'amahu zahiratan wa batina." Allah ya lulluɓa muku. Al-isbaghu shine al-isdalu, sakko da abu daga sama ya lulluɓa na ƙasa. Wa minhu duru'un sabighat, su ne riguna na yaƙi waɗanda za su yi maka daidai su kai duk inda ake so su kare, kamar yadda Allah ya ce da Annabi Dawud: "A ni'mal sabighatin."
أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم.
Allah ya ce: "A ni'mal sabighatin", ay a ni'mal duru'an sabighatin, ka ci gaba da ƙera riguna na yaƙi wadatattu. To wa asbagha alaikum ni'amahu, Allah ya wadata ku da ni'imominsa zahiratan wa batina, wa'insu kuna ganin su, wasu ba kwa ganin su. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. To a cikin ni'imomin akwai zahira, akwai batina. Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kare yadda a gare shi, yake cewa: "An-ni'matu zahiratu ma ahsana min khalqi." Wato ni'ima zahira ita ce kyautata halittarka da Allah ya. Idan da za ka kalli irin gwaigwai ɗin nan da ake nunawa aljanin dare, sai ka gansu ga su da suran mutum, amma kuma an yi su a wani karkace a mokaɗe, ba irin tsari mai kyau na mutane ba, saboda ɗan adam ne yake tunanin wani abu sai ya fitar da shi a sura ta mutum. Inda za ka ga irin tatsuniyoyi da ake na irin aliens ɗin nan, a cewa akwai waɗansu halittu da ake kiransu aliens a can wata duniyar. To hankalin ɗan adam yana suranta wani abu har sai ya fito da su a sura ta fim. In ka gansu sai ka ga lalle abin gode wa Allah da Allah ya ma'a haka. Kuma da aljani zai fito maka a surarsa ta aljani ka gan shi, za ka gane cewa lallai ɗan adam ba halitta mai kyau irin ɗan adam. Ba ƙaho, ba kofato, ba fuffuke, ga kanan an yi ka a irin tsarin da ya kamata, fi ahsani taqwim, a cikin tsari da diri mafi kyawu. Wannan shine ni'imomin Allah bayyanannu. Sannan ni'imomin Allah koyayyu kuwa, Abdullahi dan Abbas yake cewa: "Huwa ma satarahu min sayyi amali."
Kana da miyagun ayyuka, amma Allah Maɗaukakin sarki ya ɓoye su, ya baka daga kai sai shi, shi kaɗai yake ganin su. Baya bari wani ya gani, ballantana ma wani ya goranta maka. A Zunnun al-Misri yake cewa wata rana wani ya zo ya same shi ya ce, "Malam Zunnun, kaifa asbahta? Ina kwana? Ya aka wayi gari?" Sai ce, "To, yadda dai na wayi gari bai da ni'matain azimataini, ni'imomi ne guda biyu ga nan a cikinsu ina ta ninkaya. La adri ala ayyatuhuma ashkur. Ni yanzu ma na ɗumauce wacce zan fara gode wa Allah akai. A ala jamili ma nashar am a ala qabihi ma satar? Ga abubuwa nan masu kyau da yawa da Allah ya sauko min da su, ya yi min su, akwai kuma miyagun abubuwa na da Allah ya ɓoye. Wannan ni'imomin na rasa yadda zan yi da su, wacce zan fara gode wa Allah?" Duk irin abin da kake kokawa, sai ka ga akwai wani wanda shi kuma irin naka nan yake nema, shi inda za a bashi irin naka an sallame shi. To kuma sannan da Allah ya rufe maka abubuwan da bai bari an gani ba, sai ka ga kamar babu ɗan gata a wajen Allah irin Yahya ibn Mu'adh Ar-Razi. Wata rana an jiyo shi yana addu'a, yana kuka, yana gana da Ubangiji, yana cewa, "Ilahi ma akram, ya Ubangiji, na duba ko ina ban ga wanda ya kai ka karamci ba. In kana ta'at, in muka zo dai da farko muka fara maganar ayyuka na da'a, fa antal yawma tabdhuluha, yau kai ka ba mu dama muke yin da'a, ka ba mu dama muke azumi. Can wasu baka ba su damar yin azumi ba, ko ka ɗauke lafiyar, ko ka jarrabe su da wani garari na rayuwa, wani shaye-shaye ma yake bai ma san ana Ramadan ba, wani ko kafiri ne shi ma gaba ɗaya ma, ko ma ya sani ɗin ba zai ba. Amma gashi nan mu ka ba mu damar yi, wa gadan taqbaluha, kuma mu gama ka karɓa." Yace, "Wa in kanat dhunub fa anta al-yawma tasturuha wa gadan taghfiruha. In muka koma ɓangaren zunubi kuma, sai mu yi baka bari kowa ya gani ba, kuma gobe ka gafarta mana. Yau ne zaka saba wa Allah, gobe ka daga hannu ka ce, Allah, abin da na yi jiya na yi kuskure, a yafe mu." Ba zai bari kowa ya ji ba, ba zai shelanta ba, ba zai sanar ba. Tsakaninka da shi ne, da ka nema sai ya gafarta. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ba za ku iya kididdige ni'imomin Allah subhanahu wataala ba. Yace, fa nahnu min at-ta'ati bayna 'atiyatika wa qabulika wa min adh-dhunubi bayna satrika wa maghfiratika. Yace dan haka mu a tsakankanin da'ar Ubangiji muna nan tsakanin kyautarka ta mi maka da'a da kuma karamcinka na ka karɓa. Zunubi ko sai ka suturta mana kuma ka gafarta mana. Allahumma adim alaina satra, Allah ka dawwama mana da sutura. To shi yasa Allah ya ce, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, da za ku ƙirga ni'imomin Allah ba za ku iya kididdige su ba. Innal insana la zalumun kaffar. Lalle dan adam yana da yawan zalunci kuma yana da yawan butulcewa, sai a nuna masa hanya kuma sai ya kibi. Allah ya raba mu da zalunci da butulcewa. Sai Allah ya ce,
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع، بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة.
Na'am.
ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي.
فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء.
Barakallahu fi.
ربنا اغفر لنا ولوالدي، ربنا اغفر لنا
ربنا اغفر لي.
ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Barakallahu fik. Allah madaukakin sarki bayan ya gama yi mana bayani akan dalilai da kuma hujjoji da suke tabbatar da cewa babu abin bautawa da gaskiya sai shi. Kuma a ciki Allah ya nuna mana cewa akwai waɗanda suka butulce wa Allah, a madadin su gode masa sai suka canja godiyar ta zama kafircewa. To sai Allah ya cike mana kuma da misalin wanda shi kuma ya gode wa Allah, ya tsaya akan tauhidi da bautar Allah subhanahu wataala, shine Annabi Ibrahim, kuma ya jajirce wajen inkarin bautar gumaka. Allah ya ce wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada aminan. Ka tuna lokacin da Ibrahimu alaihi salam ya roƙi Allah yake cewa ya Ubangiji, ka sanya wannan gari na Makka ya zama gari ne amintacce, garin da babu tashin hankali da tarzoma da tashin tashina a cikinsa. Wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, kuma Allah ka tsare ni da 'ya'yana da jikokina kar mu taɓa bautawa gumaka. Rabbi innahunna, ya Ubangiji, su waɗannan gumakan da ake bauta musu, adlalna kasiran minan nas, sun batar da da yawa daga cikin mutane. Don haka Allah kar ka bari mu mu kusance su ma balle mu bauta musu. Faman tabi'ani, wanda duk ya bi ni a cikin 'ya'yana da jikokina, to fa innahu minni, to wannan ina alfahari da shi, daga gare ni yake. Wa man asani, wanda kuma ya saba min, ya Ubangiji, ni dai na barranta daga saba min da suka yi, da abin da za ka yi da su bayanka ne. Fa innaka ghafurur rahim, abin da na sani ya Ubangiji, hakika kai mai yawan gafara ne kuma mai yawan jin kai ne. Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in, ya Ubangijinmu, hakika gashi na zo na zaunar da wani ɓangare na zurriyata, na musu gida a wata zaza, wani waje da ke kewaye da duwatsu, ghairi dhi zar'in, wanda ba abinci a wurin, abinci baya fitowa a wajen, ba a shuka a wurin. Inda baitikal muharrami, amma yana kusa da ɗakinka wanda yake ka haramta wasu abubuwa na musamman a wajen wannan ɗakin. Ba a kisa a wajen, ba a sassaƙe ko da ƙaya ce a wajen, ba a farauta a wurin, ba a ɗaukar tsintuwa a wurin. Rabbana, ya Ubangijinmu, li yuqimus salata, dan dai su samu su tsaye da sallah na zaunar da su a wannan waje, saboda kar su shagala ma da wani abu, sai ya zama ga su ga inda ake sallah, sai su dinga yin sallah. Ina roƙonka faj'al af'idatan minan nasi, Allah ka sanya zukatan mutane tahwi ilaihi, ya zama tana afkowa, tana faɗowa, tana towa zuwa inda suke, ya zama su sai dai a zo musu, ba lallai su je. Warzuqhum min ath-thamarati, Allah ka azurta su daga 'ya'yan itaciya kowane iri ne, la'allahum yashkuruna, domin in ka azurta su da sa gode maka. Rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin. Ya Ubangijinmu, kai ka san me muke boyewa a cikin zukatanmu, kuma kai ka san me muke bayyanarwa a cikin zukatanmu, a muke bayyanarwa akan harasanmu. Wa ma yakhfa 'ala Allahi min shay'in fil ardi wala fis sama. Dama ka'idar shine ba abin da yake ɓuya ya huce ilimin Allah da saninsa, babu shi, sawa'un a sammai ko a ƙasai, babu. Alhamdulillah, dukkan yabo da kirari da jinjina da godiya sun tabbata ga Allah shi kadai. Allazi wahabali alal kibar Isma'il, wanda alal kibar, tare da girman shekaruna, na kai shekara 86, amma ya bani kyautar ɗa Isma'il. Wa Ishaq, kuma bayan na ƙara shekara 14 na cika shekara 100, kuma ya bani ɗa Ishaq. Wannan sarki ya kamata a jinjina masa, a yi masa kirari, a yabe shi, kuma a gode masa. Inna rabbi la sami'ud du'a. Lalle Ubangiji na mai jin addu'a ne, ana yin addu'a yana ji, kuma in yaji yana amsa. Rabbi ja'alni muqimas salati, Allah ka sanya ni in zan mai tsaye da sallah. Wa min zurriyati, sannan a cikin zurriyata ma Allah har abada a bar waɗanda za su ci gaba da tsaye da sallah. Rabbana wa taqabbal du'a, ya Ubangijinmu, ina roƙonka ka karɓi wannan addu'a, ai wa taqabbal du'a'i. Rabbana ighfir li, ya Ubangijinmu ka gafarta min. Wali walidayya, Allah ka gafarta wa iyayena. Walil mu'minina, Allah ka gafarta wa muminai. Yawma yaqumul hisab, a ranar da za a yi ƙididdiga da tashin tashina ta ayyuka. Wayannan ayoyin daga aya ta 35 zuwa aya ta 41, ayoyi guda shida ko guda bakwai, Ubangiji subhanahu wataala ya hakaito mana a labarin Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda kuma duka a bayyane suke. Annabi Ibrahim asalin asalinsa, kamar da tarihi ya nuna, ya taso ne a ardu Kan'an a Iraki. Ko da ya taso, da alama shi kaɗai ne a wurin mahaifinsa. Mahaifinsa kuma sunansa Azar, ko laƙabinsa ne Azar, amma sunansa Tara. Mahaifinsa jagora ne a cikin masu bauta ta gumaka a wannan lokacin. A lokacin wani sarki ana kiransa Annumrud, Annumrud biddal, Annumrud. Mu da Hausa muna cewa Lamaruzu. Eh, ka san Bahaushe ya saba da Lamaruzu tuntuni, kuma tun ya san Lamaruzu ba mutumin arziki ba ko? To saboda haka lokacin wannan sarki, shi kuma azzalumin sarki ne wanda yake dora mutane akan bautar gumaka. To Annabi Ibrahim bai taɓa yin bautar gumaka ba. Shi dama ko da ya taso bai gamsu da irin wannan bautar da ake ba. To sai yake ta bincike akan me ya kamata ya yi. To sai Allah ya shiryar da shi, Allah da kansa ya shiryar da Annabi Ibrahim. Ba wata makaranta ije ba, ba wani manzo aka turo ya kama hannunsa ya nuna masa ba, a'a, Allah da kansa ya nuna masa malakutar samawati wal ard, dan ya zama ya sami yaqini. Ya daga kansa sama ya kalli taurari, yace to wuri shi yana gama kamar wannan sun fi ma ko su ne suka yi halitta ne. Da suka ɓace, ce a ni ba zan riƙe Ubangiji wanda yake ɓacewa ba. Ya jira wata ya fito, ya ce ko wannan ne? Shi ma da ya ɓace ya ce kai, ni dai na san dole akwai wanda ya ni, in dai bai shiryar da ni ba to zan zama cikin ɓatattun mutane. Ya jira rana ta fito, ya ce to wannan ma ta fi ma watakila ma ita ce. Ita ba da ta ɓace sai ya ce to kai, ni koma me dai, ni ba wa'annan gumakan, ni na fuskantar da fuskata zuwa ga wanda ya halicci sammai da ƙasai, na bauɗe wa dukkan wa'annan addinan, shine hanifan, kuma ba zan taɓa kasancewa cikin masu shirka ba. Tun daga lokacin ya yi ilanin yaƙi, ya bayyana, ya shelanta yaƙi tsakaninsa da waɗannan gumaka. Ƙarshe har abin da Allah ya ba mu labari ya faru akan Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya ƙulla wa gumakan nan makirci, bayan an fita ya sassaƙe su, Ya kala wa babban. Ƙarshe aka zo dai aka yi abin da aka yi har aka ɗau Annabi Ibrahim aka sa shi a wuta, Allah kuma ya tserar da shi. To bayan nan ne mahaifinsa, saboda Annabi Ibrahim bai kyala hatta mahaifinsa ba, ya yi masa nasiha. Ya ce, me yasa kake bauta abin da baya ji, baya gani, ko ba zai tsinana maka komai ba? Ya ce, kai babana, ni fa na sami ilimi daga Ubangiji mai rahama. Inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika, na ilimin da kai baka da shi, da haka ka biyo ni in nuna maka tafarki. Babana, kar ka bauta wa shaidan. Shaidan ya saba wa Ubangiji tintintini, bayan Allah ya sanar da shi, ya aiko shi, ya zama annabi kenan. Yace, ya Ubangiji, ina jin tsoron kada azaba daga Ubangiji ta zo ta afka maka, ka zama ka bi shaidan. Baban sai ce, wai kai har yanzu dama kyamar gumaka na kake yi? To idan baka daina ba, to wallahi zan jefe ka. Wannan babansa ya gaya masa haka ne bayan Annabi Ibrahim ya tsira daga wannan wutar. To sai ya ce, to shikenan, kama fita daga idona, kama bar garin nan, ba na son ganin ka. To sai ya ce, to amincin Allah ya tabbata a gare ka, zan ci gaba da nema maka gafarar Ubangiji, dan na san Ubangiji yana karɓar addu'a ta, yana suna, yana karkatowa zuwa ga abin da na nema. Kuma tun da ka ce in tafi, zan tafi, zan ƙaurace muku, zan tafi can da ku da abin da kuke bautawa, ba ni ba su. Kuma zan ci gaba da roƙon Allah, na san ba zan taɓe ba da wannan addu'ar da nake. To Annabi Ibrahim sai ya ɗauki matarsa Sara da kuma ɗan baffansa shine Lut, domin da mahaifin Lutu, Annabi Lut, da mahaifin Annabi Ibrahim ‘yan uwa ne. To Annabi Lut ne kawai ya yi imani da Annabi Ibrahim, duk da'awar da ya ba wanda ya yi imani da shi sai Annabi Lut, sai matarsa. To sai suka taho, sai suka baro Iraki, suna tafiya, suna tafiya, sai da suka zo wajen Urdun, wajen Baharul Mayyit. To Allah sai ya aiko Annabi Lutu, shi ma sai aka ba shi annabta. To shi Annabi Lutu sai aka tura shi zuwa ga mutanen Saddum da Amura, suna can a bayan Albaharul Mayyit. To sai suka rabu, shi Annabi Lutu sai ya tafi can, shi kuma Annabi Ibrahim sai ya ɗauki matarsa a Sara, sai suka tafi Misra. To bayan sun je Misra neman mafaka, sai aka nemi kuma a ƙwace masa Sara a nan, nan kuma an samu wani azzalumin sarki a wannan wajen. To Allah ya tseratar da Annabi Ibrahim. Ƙarshe ma sarkin da ya tsorata sai ya ba wa Annabi Ibrahim kyautar Hajara, ita kuma kuyanga ce a hannun shi wannan sarki, sai ba wa Saratu kyautarta, ita kuma sai ta ba wa Annabi Ibrahim. To shi kuma Annabi Ibrahim sai ya saɗaka da ita Hajara. To Hajara sai ta samu ciki, ita kuma Sara ta ɗau shekaru da yawa ba ta samu ciki. To sai irin abin da yakan iya motsawa mata na kishi sai ya motsa mata, sai aka kasa samun daidaito tsakanin Sara da Hajara. To shi ko Annabi Ibrahim yana son matarsa, tana masa karamci, ita kuma wannan baiwa Allah haƙƙinsa ce ita Hajara. To saboda dan ya karrama Hajara kuma sannan ya girmama Sara, kuma dama Sara ita ce gaba da Hajara, tunda ita Sara ita ce ma asali ta ba da kyautar Hajara. Sai Annabi Ibrahim ya ɗauki ita Hajara ɗin, sai ya tafi yana neman inda zai ajiye ta. To sai Allah ya kawo shi, yana ta tafiya a kafa da shi da Hajara da ɗan da ta haifa Ismail da ɗan guzurinsu. A lokacin da Hajara ta haifi Ismail, Annabi Ibrahim dama yana ta roƙon Allah, yana rabbi habli minas salihin, Allah har yanzu ban cire rai ba, a bani ɗa na gari, ba irin wa'ancan da na yau ƙaura na baro ba. Har yanzu kuma su uku ne musulmai, daga shi sai matarsa, sai kuma Hajara, to sai kuma Lutu alaihi salam. To shikenan sai Annabi Ibrahim ya je Makka. A lokacin ba kowa a Makka sai ɗakin Ka'aba. Kusa da inda ɗakin Ka'aba yake, a nan ya aje Hajara, sai ce to zan koma. Ya batta da ɗan raguwar guzurin abin da ya rage musu na ruwa. Kuma wajen ba shuka, ba ice, ba bishiya, ba abinci, ba mutane. Kuma wajen sai duwatsu, ko ina ka je duwatsu ne. Sai ita Hajara har ya tafi, sai ta kwala masa kira, Ta ce masa, yanzu da ka zo ka ajiye mu a nan, Allah ne ya ce kai mana haka? Sai ya ce ƙwarai. Sai ta ce, to tunda Allah ne fa ba zai tozarta ba. To sai Annabi Ibrahim ya ba da bai ya dawo inda Saratu take, ya ci gaba da rayuwa. To anan ne kun san doguwar kissa ta Zamzam. Ruwansu ya ƙare, suka shiga cikin gadari. Ɗanta Ismailu yana ta kuka, yana ta kuka, yana ta kuka. Ta fita tana neman ruwa, ba wanda za ta kira balle ya amsa. To kusa da ita akwai duwatsu, akwai dutsen. To sai ta tafi ta hau Safa, ta leƙa, tunda a lokacin Safa da Marwa ɗin suna jikin Jabalu Abi Qubais. Ta hau Safa, ta hanga, ta hanga, ta yi kira, ta yi kira, ba wanda zai zo, tunda ba kowa a wajen, ba a zama a gurin, tunda wuri ne da ba abinci ba ruwa. Sai ta sauko daga Safa ta tafi Marwa. Nan ma ta hau, ta yi kira, ta yi kira, haka ta yi ta yi, ta je Safa, ta je Marwa. To ƙarshe sai ta yi nisa wai da ɗan, dan ko da zai mutu ma kai ya mutu a gabanta saboda tausayi na uwa. To ashe a lokacin Allah ya umarci mala'iku sun tsaga wajen, ruwa ya dinga bulbulowa. Tana zuwa a irin yaren da suke magana da shi, tunda ba Larabawa ba ne, la'alla ko tana magana ne da yaren Kibɗanci, ko tunda ita Baƙibɗiya ce, ko kuma ta koyi asalin al-lughal Kan'aniya wacce Annabi Ibrahim shi kamar fil zahir, wallahu a'lam, da ita yake magana. Sai ta dinga ƙoƙarin tattara ruwan, tana zumma zumma zumma, ana tattaru tattaru, haɗu waje guda, saboda ta ga ruwa. Shikenan annabi ta shayar da ɗanta, ta ci gaba da sha, ta ci gaba da rayuwa. To akwai tsuntsaye da idan suka hango alamar ruwa suna yin da'ira su yi ƙawanya a wajen. To yawanci akwai wata ƙabila Jurhum, tana cikin al'arabul ariba, al'arabul ba'ida, wanda tuni gaba ɗaya sun ƙare ba sauransu. Kamar da na sha faɗa, Larabawa kala uku ne. Akwai al'arabul ba'ira ko alba'ida, wanda an taɓa yin su a wasu lokuta kuma su ne Larabawan farko, amma gaba ɗaya sun ƙare kakaf ba ko ɗaya. Wanda a ciki akwai Abil, akwai Jadis, akwai Jurhum, akwai Amaliq, akwai Ad, akwai Samud. Wannan su ne dukansu sun ƙare, Larabawa ne na asali, amma yanzu ba wani danginsu da ya rage, dukansu Allah ya ƙarar da su. Amma Adawa an halakar da su gaba ɗaya, Samudawa ma an halakar da su gaba ɗaya. To su ma Jurhum an halakar da su. To amma Jurhum a lokacin su kuma can suke nesa da inda Batha take, inda Ka'aba take, amma sai suka dinga hango tsuntsaye. To sai suka yi nazari, suka ce tun da suka ga tsuntsaye akwai ruwa a wajen. To dama kuma rayuwar fafutuka ce ta neman ruwa da abinci, inda za ka sha ka kai kiwon dabbobi. Suna ta biyo sawu, suna ta biyo sawu, har Allah ya kasu wajen. Ko da suka zo sai suka ga mata da ɗanta da ruwa, sai suka nemi alfarmarta cewa za su makwabtace ta saboda su amfana da ruwan. Ta samu su sharaɗi suka zauna. To su Larabawa ne. To a hankali a hankali ɗanta yana wayo, yana wayo, har ya girma, har da ya tashi magana sai ya tashi da yaransu. Da haka shi Annabi Ismail kakansu can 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 a ardu Kan'an na can ƙarshe shine Adnan. A afwan, shi Annabi Ismail alaihi salam, kakanninsa su ne dai kakannin Annabi Ibrahim alaihi salam. An ce har zuwa kan Annabi Idris a yadda aka faɗa. Duk da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya je Mi'raji ya ga Annabi Idris a sama ta uku, a sama ta biyar, amma Annabi Idris bai ce masa ɗan uwana ba. Amma an kuka kula, Annabi Isa ya ce masa ɗan uwana, da Annabi Yahaya, Annabi Adam ya ce masa ɗan ɗana, Annabi Musa ya ce masa ɗan uwana, haka Haruna, amma Idrisu bai ce ɗan uwana ba. Saboda shi in aka biyo nasaba aka ce to ba su haɗa kakanni, ma'ana a kakanninsa babu Idris. Duk da cewa a cikin wannan doguwar nasabar da ake faɗa za ga an ce Ibn Akhnukh, Akhnukh ɗin shine Idris. Daga kansa zuwa Annabi Adam kuma za ga tsirari ne. Sai dai wannan a magana mafi inganci nasaba ce wacce take akwai saɓani mai yawa a cikinta, amma dai an tabbatar da cewa daga wani in an tafi an tafi za a tike zuwa ga wani.
Za a tike zuwa ga wani har zuwa kan Annabi Adam alaihi salam. Amma sunayen mutanen, wani sai ga ya kawo mutum 40 tsakanin manzala sama da Annabi Adam, wani ya kawo mutum kamar tsakanin Annabi sama da Adnan, wani ya kawo mutum 18, wani ya kawo ƙasa da haka, wani ya kawo sama da haka. To wanne za a yarda da shi, wanne ka gwanda a bar shi kawai a haka? To Annabi Ibrahim alaihi salam bayan an jima sai ya zo ya kawo ziyara. Da ya zo ziyara don ya ga yaya iyalinsa da ya bari. To sai zo ya tarar da ɗansa har ya girma, har ya iya magana, har ya saba da mutane. To a zahir, wallahu alam, kamar dawowar shine Annabi Ibrahim ya wannan addu'a. Bayan ya dawo ya zo iga ɗansa, ya ji daɗi, ya farin ciki. A lokacin ma balaga ma'abu sa'aya. To shine sai Allah ya ce wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada aminan. To tunda yanzu ya zama wurin zama, ya Ubangiji ka sanya wannan ɗaki ya zama amintaccen ɗaki. Wajnubni wa bani an na'budu al-asnam rabbi innahunna adlalna. Innahunna lamiri ne da yake koma zuwa ga gumaka. Adlalna, sun batar. Adlalna kathiran minan nasi. Wa man tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Nan fa man tabi'ani, wanda duk ya bi ni akan imani da tauhidi da sabawa bautar gumaka, to fa innahu minni, to yana kan addini na, kuma ya bi sunnata, ya bi tsarin da na zo da shi. Kamar yadda malaman tafsiri suka ce wa man asani, wanda ko ya kafirce, Ibn Atiya yake cewa ai zahiruhu bil kufri, wanda ya saba min ya kafirce, fa innaka ghafurur rahim, to lalle Allah madaukakin sarki, na san cewa kai mai gafara ne, mai rahama ne. Idan ɗayansu ya tuba zaka karɓi tubansa, kuma zaka iya gafarta masa in yi imani ya gyara. Kuma na san kana da gafara da rahama, zaka iya shirye su su dawo kan tafarki. An karɓo daga Abdullahi ɗan Amru ɗan As, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kamar yadda Imam Muslim ya rawaito, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya taɓa karanta wannan aya: Innahunna adl rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas wa man tabi'ani fa innahu minni. Ya kuma karanta faɗin Allah subhanahu wata'ala a cikin Suratul Ma'ida game da Annabi Isa da ya ce in tu'adhibhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Take manzo Allah ya daga hannunsa sama ya ce Allahumma ummati ummati, ya fashe da kuka. Yace kaga abin da Annabi Ibrahim ya ce, bai ce zai karɓi wanda ya saba masa. Haka Annabi Isa alaihi salam ya ce in kai musu azaba bayinka ne, ba ruwana, ba ni na sa su. Manzo Allah ya ce shi ko ba zai iya jimiri ya haƙura ya ga al'ummarsa suna shiga wuta ba, ya fashe da kuka. Har sai da Allah madaukakin sarki ya aiko mala'ika Jibril ya ce ya Jibril, idhab ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa rabbuka a'lam fasalhu, ka je ka tambaye shi me yasa ka kuka. Manzo Allah sallama ya gaya wa mala'ika Jibril, sai Allah ya ce to ka bashi labari cewa inna sanurdika fi ummatika wala nasu, za mu maka abin da kake so akan al'ummarka kuma ba za mu bakanta maka ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ta roƙon Allah har sai ya tabbatar da duk wanda ya yi imani da shi bai mutu akan shirka ko kafirci ba. In dan sako ne ya kai shi wuta, to a ƙarshen ƙarshe za a yi belin sa a ceto shi ya tafi aljanna. Wannan lafazin wa man asani fa innaka ghafurur rahim, akwai wata fahimta da wasu malaman suka yi daban bayan wannan fassarar da muka yi. Wannan ma'anar ta farko da muka faɗa ita ce ma'anar da Ibnu Atiyya da Ibnu Al-Qayyim, Allah ya ji kansa da rahama, suka tafi akanta da wasu daga cikin malamai, da kamar Muqatil Ibnu Hayyan Ibnu Sulaiman yake cewa wannan ayar idan ka ɗauko tana da ‘yar uwa a cikin Suratul Ahzab, inda Allah subhanahu wataala yake cewa wa yu'adhibul munafiqina in sha'a aw yatuba alaihim inna Allaha kana ghafurar rahima. Ma'ana Allah in ya so sai ya kalli wani ɓangare daban sai ya waɗanda suka yi saɓon gafara, amma sai Allah ya so in sha'a, tun daga shi Allah ya ce har munafikan ma in ya so sai ya musu azaba. Da haka wa man asani, ai wa man asani Fi ma duna shirki. Wasu suka ce a idan mutum ya saba wa Annabi Ibrahim, ya ƙi bi sunnar da Annabi Ibrahim ya sunnanta, amma bai shirka ba, to Allah inda bai shirka ba, kai mai gafara ne, ka gafarta masa. Wannan shine ra'ayin Muqatil ibn Hayyan da kuma Alwahidi a cikin tafsirinsa, kuma kamar Imam Sa'di ma, Allah ya ci kansa rama, ya karkata zuwa ga wannan. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. Kowa ya sani wannan addu'a ta Annabi Ibrahim ta karbu, domin gashi dai zaka ga ba wani mutum da zaka ga baya son zuwa Maka, ba wani mutum da zaka ga ba wai a iya irin su Najeriya da sauransu, mutum yana Saudi Arabia ma hankalinsa da zuciyarsa tana Makka. Shi yasa idan mutane suka tashi tafiya Makka, sai ka ga gaba ɗaya sun ruɗe, sun rikice, hankalinsu duk yayi Makka. Wasu ma kaji suna ta waƙa, suna kuka: mashamu maqsiduna kalla wala halabu, lakin li Makkata minna tarhalun nujubu, Ummul qura lastu ansa iz tuqarribuni, والدمع من فرحي في حجرها صبب, منت علي بسبب كالخيال مضى يخزني كلما استحضرته طرب, lakin limakkata minna tarhalun nujum. Wa'annan zababbun taguwa taguwar da kuka gan mu akai za su tafi zuwa Maka ne, nan can za su kai mu. Ummul Qura sunanta kenan. A Ummul Qura lastu ansa istuqarribuni, ban mantawa lokacin da ke kusantar da ni zuwa ga abin da nake so. Wadda min farahi fi hijriha sababu, saboda farin ciki gashi nan hawaye yana ta zuba a fuskata. Mannat alayya bi wasfin kal khayali mada yahuzzuni kullama istahdartuhu tarab. Idan ana ta gaya maka irin shauƙin masu zuwa Makka da irin waƙoƙin da suke yi a hanya, kai ma sai ka ji kamar abin zai iya saka kuka. To Ubangiji subhanahu wataala ya ce faj'al af'idatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. Maka ba a noma a Makka, amma ba abincin da zaka nema ka rasa. Kyau har yanzu kuwa kowace al'umma tana da irin abincinta a Makka. A garin ku za a noma abu, amma a Makka zaka je ka siyo shi ka kawo kai tsaraba, kuma sai ka ga kamar na can ba irin na garin ku. Wannan Allah ya ba maka wannan darajar. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء الحمد لله الذي وهبني على الكبر إسماعيل وإسحاق. Malamai sun yi bayani suka ce Annabi Ibrahim alaihi salam sai da ya kai shekara 86 sannan ya samu Annabi Ismail. Kuma daga nan bai ƙara haihuwa ba sai da aka ƙara shekara 14, shekarar da za a je a halakar da mutanen Annabi Lut, a tseratar da Annabi Lut, ya kai shekara 100. A lokacin ita kanta matar tasa da aka mata bishara da cewa za ta samu ciki, sai ta ce yanzu zan haihu, gashi ina tsohuwa tukub, ga mijina shi ma ya tsufa. Ya kace to ya kai kusan shekara 100 kenan. To shine ya gode wa Allah ya ce alhamdulillahi allazi wahaba li ala al-kibari Isma'ila wa Ishaq. Wannan ala al-kibari ɗin nan wato istitradi ne, mafaduhu shine wato nuna irin girman Allah madaukakin sarki, tare da cewa mafi yawan mutane in suka girma ba su cika haihuwa, maza da mata, musamman kuma mata suna kaiwa lokacin da kwaikwayensu suke karewa sai ya zamanto ba sa haihuwa, amma ita tare da haka Allah ya azurta ta da wannan kuma ta haihu. Rabbana alhamdulillah alladhi wahaba li ala kibar Isma'ila wa Ishaq. Sai Allah ya ce me?
Inna rabbi la
Inna rabbi la sami'ud du'a. Lalle Ubangiji na ya kasance mai yawan jin addu'a ne. To ina ma'anar inna rabbi la sami'ud du'a? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa yake dan tsokace akan wannan faɗin Allah inna rabbi la sami'ud du'a. Yace ka duba wannan faɗin Annabi Ibrahim da Allah ya ba mu labari a cikin Alkur'ani anan, inna rabbi la sami'ud du'a, fal murad bis sam'i ha huna as-sam'ul khas.
Dama Allah yana jin komai. To amma abin da yake nufi la sami'id du'a ay mujibuha, wa huwa sam'ul ijabati wal qabul, ai Allah yana karɓa addu'a. Wa la sam'ul am fa innahu sami'un li kulli masmu'. Da abin da ya fito za a ji shi, Allah yana jin sa. Amma wannan abin da ake nufi la sami'ud du'a ay mujibud du'a, Allah yana jin addu'a kuma yana amsawa. Rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati. Allah ka datar da ni in dinga yin tsayi da sallah. A bai ce rabbi ja'alni musalli as-salawati ba, sai ce muqimas sala. Domin ita sallah ba wai yin ta kawai ake ba, tsaye da ita ake yi. Ka tsaye da ita a bisa tsarin da shari'a ta nema na kiyaye lokutanta. Kiyaye lokutanta shine farkon abin da aka koya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da can manzo Allah sama yana sallah. Ai kun ji dan tatsi ne yana magana cewa ba a yi mi'raji ba sai a shekara ta 10. To da kenan ba a sallah. Ana sallah mana. Ga ayat suratul Muzammil nan ta faɗa, amma ba a sallolin farilla guda biyar, a yi asubahi, a yi azahar, a yi la'asar, a yi magriba, a yi isha. Wannan sai da aka je mi'raji. Ita sallah ai ba mu kaɗai muke ba, Annabi Isma'ila ma yayi, wa kana ya'muru ahlahu bis salati. Shi annabi kuma Annabi Ibrahim ma yayi sallah, da yawa annabawa sun yi sallah, amma kowa akwai irin tsarin da Allah yake buƙatar sa da yayi sallah. To haka zalika Annabi alaihi salatu wassalam, tun da Allah ya aiko shi yake yin sallah, amma salloli biyar a irin wannan tsarin sai da ya je mi'raji tukuna, sannan ya karɓo aka ce a yi 50. Da ya dawo sama ta bakwai, Annabi Musa ya ba shi shawara i koma i nemi a rage, saboda ya ce na yi gogayya da Bani Isra'ila, na sayar da mutane suke. Ba za su yi ta zuwa yana ta nema a rage, yana ta nema a rage, har sai da aka mai da ita biyar, sai ta koma biyar. Da haka wani ba wani abu ne na ta da jijiyar wuya ba ga wanda Allah ya shirya ya haskaka zuciyarsa, sai dai in dama mutum a gardama yake so ya yi. To shi yasa manzo Allah bayan ya dawo daga mi'raji, Allah ya aiko masa mala'ika Jibrilu ya dinga yin sallah da shi a lokuta mabambanta, don a nuna masa cewa tsakanin wannan lokacin da wannan lokacin za a iya yin sallah kaza, tsakanin wannan lokacin da wannan lokacin za a iya yin sallah kaza, kamar da shine hadisi na farko a cikin Al-Muwatta bi riwayati Yahya al-Laythi al-Masmudi. Sannan tsai da sallah dole sai ka cika rukunanta da sharaɗanta da wajibanta da farallanta da sunnoninta da mustahabbanta da duk abin da ya kamata. Abubuwan da da yawa manzo Allah sallallahu alaihi ya ayyana su a matsayin tsaye da sallah, kamar yin sallah a cikin jam'i. Abinda sahabbai suka sani shine duk namiji wanda yake a gida ba matafiyi ba, in zai sallah zai yi ta ne wato a cikin jama'a, a cikin jam'i, ba zai yi ta shi kadai ba, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya faɗa. Ko mara lafiya ma ana ɗauko shi a zuwa ajiye shi a tsakiyar sahu don a yi sallah da shi. Sannan kuma in za a yi sallar a jam'i sai an daidaita sahu, sai an daidaita sahu sannan aka cika sallah. Nabi sallallahu yana tsananta akan batun sahu. Istau, ku yi daidai, kamar yadda kake ganin haƙora na mataji, ba wanda yake wani a gaba wani a baya, ana so ku tsaya a waje ɗaya. Yana cewa i'tadilu, kuma ku daidaita, kan wani ya turo ciki ko wani ya turo ƙirji ko wani ya rankwafa, a daidaita, a yi kowa ya tsaya irin yadda ake. Sannan yana cewa tarasu, ku jeru, ku zama a jere ta yadda kafaɗinku suna daurantar kafaɗin juna. Istau, i'tadilu, tarasu. Sannan sai ce hazu bainal manakibi, ku daidaita kafaɗinku, kada wani kafaɗarsa ta yi nan wani kuma ta yi nan. A tsaya kowa ya kalli alƙibla, kafaɗarka ya zama da ta ɗan uwanka duk wuri ɗaya suke kallo. Sannan yana cewa suddul khalal, in kun ga akwai tazara ku toshe wannan tazara a cicciki, suddul khalal. Sannan yana cewa a gashi nan kalmomi da yawa wanda yake cewa fa inna taswiyata sufufi min tamamis sala. To sai ka yi ta akan lokaci da sharaɗanta da sifofinta, kamar yadda ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. To a nan Annabi Ibrahim ya ce rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a.
Allah, ina roƙonka ka karɓi wannan addu'a tawa. Rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Allah, ka gafarta mini, sannan kuma ka gafarta wa mahaifana guda biyu, ka gafarta wa mu'mini. To a nan Annabi Ibrahim ya roƙa wa mahaifinsa a gafarta masa. Ibn Jarir yake cewa hadha du'a'u Ibrahim salawatullahi alaihi liwalidayhi bil maghfirati wastighfarun minhu lahuma, wa qad akhbara Allah azza dhikruhu annahu lam yakun istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah. Kawai dai tunda Annabi Ibrahim ya ce sa'astaghfiru laka rabbi, to shine Annabi Ibrahim ya cika wannan alkawarin da ya yi. Amma falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min. To da ya tabbatar da cewa mahaifinsa ba zai taɓa yin imani ba, tabarra'a min, sai wanke hannunsa, ya tsame hannunsa, ya yi bara'a, ya ƙyale shi. Inna Ibrahim la'awwahun halim, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa, yawma yaqumul hisab, Allah ranar da za a yi hisabi, ma'ana ranar da za a tashi mutane a tabbatar musu da hukunce-hukunce akan ayyukan da suka yi. Wannan shine abin da wasu daga cikin malamai suka faɗa, kamar al-Imamu al-Qurtubi da Ibn Jarir Tabari, Allah ya ji kansu da rahama baki ɗaya, ko da yake a ma'anonin da suka faɗa da maganganunsu mabambanta ne. To ina ganin sai mu dakata a nan saboda yanayin lokaci da kuma ɗan bayanai da muke ɗauke da su game da ƙaddamar da asusu da tallafi na marayu, kamar yadda muka yi a karatun rana, a karatun yamma, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Abinda muka faɗa dai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. To ɗan uwa musulmi, kamar yadda aka sani da muka yi bayani ɗazu a karatun yamma, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa baki ɗaya, a cikin irin activities da take gabatarwa, ba ta takaita a iya wa'azi na baka ba kawai. Ayyukanta suna ƙetarewa har izuwa kai ɗauki da gudunmawa akan al'amura na zamantakewa da kuma al'amura na tattalin arziki da sauransu. Daga cikin abubuwan da take yi akwai sanya gidauniya ta taimakawa da kuma agazawa marayu da kuma masu ƙaramin ƙarfi, musamman a cikin wannan wata na Ramadan. Ana ribatar wannan taron da ake ciki na alkhairi na azumin Ramadan da kuma tafsirin Alkur'ani mai girma, aka sunnanta cewa akan yi gidauniya a mataki na ƙasa da kuma a mataki na jihohi domin tattara karɓar gudunmawa da tallafi daga hannun wanda Allah ya sarewa, sannan kuma a tara 'ya'yansu dai marayu, 'ya'yan 'yan uwansu, 'ya'yan makwabtansu marayu, sai kuma a yi musu hidima da wannan abu da sunan neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala. To kamar da aka sani, wannan jiha mai albarka, jihar Sokoto, tana ɗaya daga cikin jihohi masu matuƙar muhimmanci a idan wannan ƙungiya, domin idan duk inda aka ware aka ce ina jihohin da suka fi muhimmanci, to Sokoto koyaushe tana zuwa a layi na farko. A wannan majalisi mai albarka, a tun zamanin da Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe ke jagorancinsa aka assasa wannan da umarnin ƙungiya ta ƙasa cewa ana gabatar da wannan gidauniya domin haɗa taimako da tallafi da kuma taimakawa su marayun da masu ƙaramin ƙarfi, ƙarƙashin kwamiti na musamman wanda ke ƙarƙashin ita wannan ƙungiya. To yau aka umarce mu da mu ƙaddamar da wannan kwamiti wanda dama tuntuna akwai shi, kuma mu sanar da mutane cewa tuni an riga an fara karɓar wannan tallafi na wannan gidauniya. Sannan kuma mu ja hankalin mutane akan cewa shi maraici wata ƙaddara ce ta Ubangiji da yake zaɓar wasu a cikin bayansa ya jarabce su da shi. A yanzu da za a tashi duka iyayen da suka mutu, zuciyarsu ba za ta yi musu daɗi ba akan cewa sun tafi sun bar 'ya'yansu. Kuma duka 'ya'yan da suna da hali da ba su bari iyayensu su tafi su ba su ba, dan da kowa zai iya fansar mahaifinsa ya ce shi gwanda ya tafi. To mu da muke da rayuwa a yau a yanzu, na tabbatar da ba wani a cikinmu da yake roƙon Allah ya ce Allah ya sa 'ya'yana su mutu su bar ni kada su zama marayu.
Ba wani ko akwai wanda yake wannan addu'a? Ka dai san kuma mutuwa wajibi ce, ko ka mutu ko su mutu, amma da za a duba a ranka za ka ce ko rashin lafiya ce gwanda ka yi a madadinsu. To haka mutuwa ma da yawan mu za mu iya fansar 'ya'yanmu. To kenan kowa uban marayu ne a cikinmu. To kuma abin da shari'a take faɗakar da mu shine ita mu'amala tsakanin bawa da Ubangiji da kuma rayuwa a duniya, Allah ya gina ta akan tsari na kai kai ma ai maka, ka kyautata a kyautata maka, aljaza'u min jinsil amal. Wanda duk ya tausaya wa marayun wani da ya rasu, to Allah kuma zai kawo wanda zai tausaya wa marayunsa shi ma ran da ya tafi ya basu. Yasa Allah ya ja kunne ya ce wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullah. Lallai masu sha'awa da marmari na su taɓa haƙƙin marayu, kasu manta ba suna da 'ya'ya, to su ƙaddara a ransu kuma su ji tsoron cewa da za su tafi su mutu su bar zurriya, za fa su ji tsoron kar a zalunce su. To su ma su ji tsoron Allah kar su zalunci zurriyar wasu wajen riƙe haƙƙinsu. To mafhumul mukhalafa na wannan ayar yana nuna kuma da za ka riƙe amanar dukiyar marayun wani da ya mutu, da za ka taimaka ka tallafa wa marayun wani da ya mutu, to kai ma Allah zai bari a riƙe amanar marayunka in ka mutu ka bar su, kuma dole ka mutun dai. Sa'annan kuma Allah zai kawo inda za su agaza wa marayunka. Sannan bayan nan ayoyi da yawa da hadisai da yawa sun yi bayani akan mahimmancin taimakawa maraya da riko da hannunsa, wanda mafi girman sakamakon da manzala sun ya faɗa ita ce aljanna. Ana ta faɗa ana maimaitawa, ba mu da buƙatar sai mun janyo ayoyin da hadisan, dukkanmu masu hankali ne, kuma mu gane cewa kyawun musulunci shine mu muke haɗawa da kanmu, kuma dai 'ya'yanmu muke bawa, domin waɗannan marayun 'ya'yan 'yan uwanmu ne, maƙwabtanmu ne, 'yan unguwanninmu ne, shiyoyinmu ne, 'yan garinmu ne. Saboda haka muna kira da babban murya, muna kuma jaddada abin da jagoranci yake faɗa, tare kuma da wasiya ga kanmu da 'yan uwa baki ɗaya akan mu tashi tsaye mu haɗa wannan gidauniyar ta ban mamaki da al'ajabi domin a tallafa wa 'yan nan marayu, wanda ta fara daga yau. Shi wannan kwamiti an danka shi a hannun amintattu wanda an jarraba su, an kuma jarraba su, an sake jarraba su, kuma Allah ya ba su ƙarfi na imani da iko da sarari na riƙe wannan amana. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da musu jagoranci.
Amin.
Akwai shugaban su kamar yadda aka saba, Ambasada Abubakar Shehu Wurno, Baradan Wurno, Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin.
Kuma mataimakinsa Honorable Alhaji Zakari Muhammad Shinaka, da kuma membobin wannan kwamiti Imam Usman Muhammad da Bakin Ardo, hafizahullah wa ra'ah, Dr.
Amin.
Abdullahi Abubakar Dingyadi, Alhaji Abubakar Umaruma, na'am, Umaruma, Imam Nasir Ibrahim Unguwar Rogo, Malam Hussein Adam Zuru, shafahullah.
Amin.
Alhaji Umar Ɗangaladima, Malam Umar Abubakar Zomawa, Alhaji Ishaq Jibril, Injiniya Ibrahim Tsoho Tambuwal, Malam Shehu Umar, Malam Yahaya Ƙaura, Malam Sa'idu Adamu, Malam Jamilu Rabi'u Kuci, Aliyu Ladan Yabo mataimakin sakatare, sai kuma Dr. Abubakar Yan Bande wanda yake sakatare. Allah ya ƙara musu lafiya baki ɗaya, Allah kuma ya ƙarfafe su ya kuma ba su ikon aiwatar da wannan aiki. Mu kuma masu sauraro a ko'ina, mu za mu haɗa wannan tallafi, kuma a gabanmu za a yi kaso a raba a ranar da marayu za su yi farin ciki su yi munna. A yanzuwar haka an fara haɗa tallafin, wanda gashi nan kusan ɓangarori bakwai an samu tallafi daga ɓangarori bakwai. Ɓangare na farko, daga malamin da ke gabatar da tafsiri, an samu tufafi na maza biyu da kuma mata uku. Sai kuma Alaramma Shek Abdulrashid Suleiman Jega, daga wajensa an samu tufafi na maza biyu da mata biyu. Sai kuma daga ɓangaren shugaban ƙungiya Alhaji Awwal Suleiman Romo, shafahullah.
Amin.
An samu ₦20,000 na kuɗi.
Sai kuma daga Imam Umar Mai Zamma Shagari, shugaban majalisar malamai, hafizahullah wa ra'a.
Amin.
Shi ma an samu naira 20,000. Sai kuma daga ɓangaren darakta na agaji, Alhaji Muhammad Musa Illela, daraktan agaji, an samu naira 10,000. Sai kuma daga wajen Fadilatu Sheikh Alhaji Ishaq Jibril an samu naira 10,000. To na bakwai kuma shine wanda ya fara bayarwa, wanda muka faɗa tun a tafsirin shekaran jiya. A yanzu kenan ana da kuɗi naira 60,000 da kuma tufafi na maza huɗu da kuma na mata biyar, ƙari akan na wancan bawan Allah da aka sanar. Zan gayyaci shi shugaban wannan kwamiti domin ya yi ƙarin bayani kan wasu muhimman bayanai da suka shafi kwamitin nasu. Falyatafaddal mashkuran ma'zura.
Zauna nan ko? Sai ya zauna nan ko?
Bismillahirrahmanirrahim. Okay.
Ai wannan ce ya kamata ku tura mai ita da sauti.
Bismillahirrahmanirrahim.
Wannan.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yawan Musulmi.
Musulmi. Kamar yadda shugaban wannan majalisi ya yi bayani, a Sheikh Dr. Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, akan wannan hidima ta marayu. Yau ɗin nan da marice an kaddamar da wannan kwamiti don a ci gaba tattara tallafi daga al'ummar musulmi da ke nan da ke kuma saurare. Kamar yadda kuka sani, wannan kwamiti na tallafa marayu da ɗaɗɗan hidima ce. Kusan yau shekara 17 ana wannan hidima kuma ana tare da ita, wadda majalisar koli ta wannan ƙungiya mai albarka at national level suka ba da dama a cigaba da ita ƙarƙashin wancan lokacin ƙarƙashin Sheikh Kabiru Muhammad Gombe. To tun wannan lokaci har bisa ga yau, malamai da dama su yi jagoranci wannan ƙungiyar kuma an kai ga nasarori iri-iri. To a taƙaice dai, ba sai na koma yin bayani fa'idodin da ke tattare daga taimakawa musulmi marayu ba. Malam ya riga ya bayani irin falala da alkhairin da ke ciki. A nan kawai na son in tunatar da mutane cewa kamar yadda aka saba ba da gudunmuwan nan, to yanzu koha buɗe take a ci gaba da ba da gudunmuwa saboda tattara abin da ya sauƙaƙa don a gabatar da su ko kuma a hannun tasu ga marayu. Ɗan takaitaccen bayani shine kawai game da aikin wannan kwamiti. Wannan kwamiti bai tsaya kaɗai ba gaba da tallafi. Akwai abubuwa da yawa waɗanda muke wa marayu, kamar irin kula da sha'anin ilimin su. Muna da ɓangare wanda ke kula da ilimi, muna da ɓangare wanda ke kula da lafiya, muna da ɓangare ma da ake kira legal department, wanda yake muna ƙoƙarin mu samu taimako don a kare haƙƙin marayu. Wannan shine ɗaya daga cikin ko kuma kaɗan daga cikin ayyukanmu. Saboda haka muna fatar kamar yadda aka ci gaba, kamar yadda aka saba a ci gaba dawa da taimako, mu kuma bisa ga amana mu gabatar da shi waɗannan marayu. Muna miƙa godiya musamman ga shugaban wannan majalisa, a Dr. Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, da ya gabatar da wannan amma buƙata ga jama'a. Sannan muna miƙa godiya musamman da aka ba mu daman mu gudanar da wannan aiki bisa ga amana, kuma muna na game ga ƙungiya ta wannan jiha ƙarƙashin jagorancin Sheikh Awal Muhammad Awal Suleiman Romo da kuma makaraban shi Sheikh Umaru Maidama Shagari, wanda ke shine shugaban malamai, da sauran shugabanni. Muna miƙa godiya musamman gare su da kuma irin gudunmawa da goyon ba da suke ba su. Muna fata Allah shi ba mu dama mu ci gaba da wannan aikin gwargwado.
Shekarar ta wuce muna da marayu guda 600,000 da wani abu da muka tallafa ma. Daga cikinsu akwai mata 800.
900.
No, muna da mata 981 ƙananan yara marayu, sannan kuma muna maza 721. Wannan shekara kuma muna kyauta zaton za su yi haka. Don haka muna fatan mutane su ba da gudunmawarsu tun daga a fara basuwa. Kamar in rufe wannan taron, kamar in rufe wannan jawabin, ina so in ɗan karanta kaɗan daga cikin account ɗin da muke da su wanda ke da buƙata shi na shi ɗauka. Duk da muna rubuta, muna da Jaiz Bank da muke sa kuɗi, kuma na muke abin da muke fatar duk wanda zai ba da tallafin shi shi sa a cikin wani. Sannan akwai wasu ɗaiɗaikun mutane waɗanda ke kusan duk kowane wata sai sun turo kuɗin su, mana musu godiya, Allah ya saka musu da alkhairi. A mutane ba sai na ambaci sunan su ba, amma dai yau fiye da shekara kila 5 zuwa 6 duk wata sai sun aiko da kuɗi a cikin wani account. So sun san kansu, kuma muna musu fata alheri, Allah ya saka musu da hari, kuma Allah shi biya su. Account ɗin da muke da su shine zan faɗa a halin yanzu, amma Jaiz Bank zero, Jaiz Bank, sunan account ɗin kwamitin marayu na JIBWIS Sokoto, 0 0 0 0 0 guda uku kenan, 1759516, Jaiz Bank. Zan sake maimaita: 0 0 0 0 0 uku kenan, 1759516. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين.
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
آمين. آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah rabbil alamin.